Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, barkanmu da arzikin sake kasancewa da ku a cikin wannan ƙayataccen labari namu mai suna Rayuwar Banuja. Da fatan za ku gyara zama domin jin yadda labarin namu na yau zai kasance. Salima zaune suke a gaban malamin tsubbu, amma Allah ya alƙawarin kare baiwarsa. An buga ƙasa an buga, amma ina, babu ko alamun hotonta sai dai ruhinta. Ya dafe kai ya ce Allah bai saukar da lokaci ba. Aka ƙara dubawa, nan aka gano ba aljana ba ce, bil'adama ce. Haka suka yi ta ɓata dare. Malami ya gaji ya ce ta jira lokaci yana nan zuwa. Cikin kuka ta yarfe hannu tana cewa, wai wani irin lokaci ne ni Hujera? Duk wanda na zo sai ce min yake lokaci ne, bayan gashi ina gani ana so a maida min ɗa mahaukaci. Wayyo malam, ku taimake ni mana. Sake tattofawa yayi har wuraren ƙarfe 3n dare amma babu haske. Ya ba su haƙuri akan su je wani gurin. Da farko Halima ta so su kwana a gidan ɗan batta, amma Hujera ta ce ai yanzu za su tafi domin da zafi-zafi akan daki ƙarfe. Haka ta ja mota ko ɗan kwali babu a kanta, ballantana hijabi, ta yanki daji. Misalin ƙarfe 4:30 suka isa. Amma me, matasan mata sun bi layin jiran boka, kuma dukkan matar babu wacce ta wuce haihuwa uku zuwa huɗu. Hannu ta dafe a ka tana roƙon su su bari ta shiga dan arnan jeji, amma kowa ya taso akan ba za su bari ba, kuma shi bokan dutse baya alfarma. Ita dai Halima tsayawa ta yi tana mamakin taron mata kamar gidan biki. Da ta ɗauka su kaɗai ne, ashe abin ya zama ruwan dare gama duniya. Matan zamani sun saki Allah sun kama bokaye. Tana wannan tunani ta hango abin da ya so ɗauke numfashinta, sai da ta yi tangal-tangal ta dawo daga wani ɗan yanayi da ya gusar da ganinta. Hannu ta kai ta marza idanuwanta domin ta yi imani saƙon ƙarya suke aika wa ƙwaƙwalwarta. Tabbas ba su yi ƙarya ba, Malama Sadiya ce mai wa'azi a watan Ramadan da kuma walimar aure da suna. Inda ta karkare murya tana jan Alƙur'ani tana faɗar wunin ƙiyama da ruɗin da ke cikin wunin, komai shirkarka sai ka ji tsoron wunin da take baka labari. Tana haka ƙwaƙwalwarta ta tuno wa'azin Malama Sadiya da take cewa, mata, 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 ku ji tsoron Allah. Wallahi jahannama da kuke ji ana bada labarin zafinta ba a san yaya take ba. Zafin rana na can tsakiya, idan aka buɗe ta tana ɗauke ne da ma'aunin zafi miliyan 20, wanda miliyan 6 na zafi ne ke narkar da ƙarfe. Amma idan aka jefa rana cikin wutar jahannama za ta narke, tarihinta ya shafe. Ta ce, to yaya kuke tsammani ga ɗan adam? Lokacin da shaiɗan ya gama yi masa dariya yana faɗin fala talumuni walumu anfusakum. Hakika wanda basu bi Allah ba, babu abin da zai hana su shiga wutar jahannama. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ku taron mata, kun kuwa san irin raɗaɗi da bala'in da ke cikin jahannama? Wallahi ‘yar uwa, da kin san fitina da bala'in da zaki tarar a wunin kiyama, da baki je gurin boka ba. Da kin ce ina ma kin zamo mantuwa abin mantawa. Ina ma ba halicce ki ba, ina ma, ina ma. Wallahi mata ku ji tsoron Allah. Wallahi Allah ya yi alƙawarin mutane da duwar watsu su ne makamashin wuta, kuma alƙawarin Allah baya tashi, gaskiya ne. Sannan ba a sa ɗan adam a cikin wuta sai an kaurar da fatarsa zuwa zira'i 40. Fata ita ce ke ɗauke da halittun jin zafi. Yanzu a kware fatar ɗan adam a saka shi a cikin wuta, ya kuke tunanin zai ji? Amma saboda Allah ya ɗanɗana ma'aunin azaba za a kau da fatar. La haula wala quwwata illa billah. Haka dai Halima kunnuwanta ke aman wa'azin Malama Sadiya da ta kasa haƙuri sai da ta je ta ce, Malama Sadiya, ta ce na'am, kin gan mu mun zo ko? Kishiya za a yi min shine na kawo jiki. To kuma gaskiya aikin malamin babu laifi, na ga haske, shine na zo na ba abokan haƙƙinsa, don kin san idan buƙata ta biya sai ya yi tarayya da kai. Eh lallai kam, haka Halima ta faɗa, sannan ta miƙe tare da cewa mu yanzu muka fara zuwa. Karki wani damu, za ku dace. Malama Sadiya ce ke faɗa wa Halima haka. Bayan Halima ta tafi ko a jikin Sadiya, saboda ta san ko subal da baka Halima ta yi tonon sililin ya shafi kowa. A can masarautar Nurul Absar kuwa kwanciyar Rima Ubad yake a turakarsa, ya rufe jikinsa da blanket.
Hannunsa na hagu na kan cikinsa, sai faman nishi yake yi alamar ba shi da lafiya. Sarki Nurul Absar da ƙyar ya ga an ƙare sallar asuba saboda bai ga ɗansa a cikin masallaci ba. Wanda duk maskilancinsa da rashin kularsa ga kowa shine na ɗaya ga kowace sallah. Ana irin da sallah sarki ya yo ɗakin Yarima. Subhanallah, abin da sarki ya faɗa kenan yana yaye blanket ɗin. Zaunawa ya yi tare da tallafo Yarima jikinsa. A ruɗe ya ce, "Yarima." Da ƙyar sauke numfashi ya buɗe wutsiyar idonsa da ke ɗauke da zafi. Ya riko hannun sarki cikin wani riko mai nuni da baka da ƙarfi. Ya ce, "I love you, Daddy. Ka yafe min dukkan abin da na yi maka, ka ji, Daddy?" Sarki ya ce, "Yarima, ka gaya min me ke damunka, menene yake maka ciwo?" Faɗi yake, "Ka yafe min, Daddy." Ya faɗa a cikin wahaltaccen yanayi yana fitar da numfashi sama-sama yana lumshe idanu. "Ba na jin zan rayu, Daddy, amma ga wasiyata, ko ba na raye ka sa a nemo maka Jina, ka gaya mata ina son ta." Ai salalewa sarki ya yi ƙasa cikin tashin hankali ya ce, "Kai min shiru, ba na son kana faɗin haka, kai ne rayuwata, kar ka tafi ka bar ni dan Allah." Can zuwa wani lokaci ya yi ƙarfin halin cewa, "Ni ba na son rayuwata, Daddy, mutuwata nake so. Mamata ba ta so na, so take na mutu na bar mata duniyar. Ita ta rantse babu gudu babu ja da baya, sai an ɗaura aurena da Hurul Ain. To a cika mata burin nata, a ɗaura mata auren bayan raina." Da kuma bai ƙarasa faɗa ba numfashinsa ya ɗauke. Salati sarki ya ja yana kiran sunan Yarima da murya mai ƙarfi, amma ina, Yarima ya isa gidan shiru. A jikinsa ya ɗora fuskarsa ya ce, "Don Allah kar ka yi min haka, Yarima, idan ka mutu ni ne da nadama, kai ne karai ɗana wanda tun lokacin da aka same ka jikina ke bani kai ne magajina. Me yasa za ka tafi?" Jin ɗansa ya ƙi responding ya sa shi yin wani irin kuka kamar ransa zai fita. Fadawa na jin kukan sarki suka shigo ɗakin hankali a tashe. Cak kowa ya ja ya tsaya ganin yadda sarki ke kuka tamkar mace. Hallau hankalinsu ya ba su Yarima ya tafi gidan gaskiya. Wani daga cikin fadawa ya yi ƙarfin hali ya kira family doctor ɗinsu. Cikin ƙanƙanin lokaci suka ƙaraso hankali a tashe. Sarki ya ce, "Don Allah ku ceto min ɗana." Cike da girmamawa suka ce, "Ranka ya daɗe, sai kun fita za mu fara bincikenmu." Jikin sarki na rawa yake faɗin, "To bari mu fita." Sarki na fita da tawagar fadawa, likitocin suka fara duba Yarima a gaggauce. Fada ta yi shiru kamar babu kowa, domin yau masarauta babu lafiya. Sarki sai kaiwa yake yana komowa, hawaye na sarnano masa. Gimbiya matar sarki ta fito cikin rikitaccen yanayi, ya daka mata tsawa da cewa, "Ina zaki?" Cikin wata irin murya ta ce, "Ya Yarima?" Wani murɗaɗɗen kallo ya watsa mata sannan ya ce, "Ɗan da zaki kashe ina ruwanki da shi? Ɗana ne faranka ya daɗe." Hawaye ji sun ƙara wanke masa fuska ya ce, "Ɗa?" Ta ce, "Eh." Ya ce, "Ashe?" Ta ce, "Ni ce faranka ya daɗe. Na sani ke ce Hindatu ko?" Ta ɗaga kanta da ƙyar, don tunda take da sarki bai taɓa faɗar sunanta ba sai yau. Ƙarasowa ta yi da zummar wucewa ɗakin amma ya dalla mata mari. Sai da ta yi tangal-tangal za ta faɗi fadawa suka fita daga ɗakin, ya rage daga shi sai ita. Tana farfadowa kafin ta ce wani abu ya ce, "Wallahi Hindatu, idan Yarima ya mutu aurena da ke ya ƙare." Baki da hanci ta saka ta buɗe idanuwa tana kallon sa. Sannan ta ce, "Ni kamara?" Sai da ya juya sannan ya ce, "Wallahi ban mare ki ba Hindatu, tukunna ma sai wani abu ya samu Ubaid ɗina." Cikin ɗaimuwa ta ce, "Menene laifina bayan duk duniya na san babu wanda ke son Yarima tamkar ni, ni ce na ɗauki cikinsa har wata 9. Menene laifina?" Ta tambaya cikin kuka. "Daƙiƙanci, jahilci da toshewar basira su ne laifinki. Dalili kuwa duk uwa ta gari wajibi ne ta so abin da ɗanta yake so ko da bai mata daɗi ba. Amma ke idanunki sun rufe, ke ce mai ɗako, dole sai ya auri wadda baya so ko da hakan yana nufin shi ne ajalinsa. Mahaukaciya, jahila kawai." Ta kalle shi ta ce, "Ni kake cewa haka, Nur?" Juyowa yayi zai kai mata duka ta kauce, ya ce, "Ai da kin tsaya, dan ne ga baki ɗaya na dawo daga rakiyar ki wallahi. Kullum yaron nan zai yi kuka a gaban ki ya ce ki ajiye auren nan, amma saboda tsabar son zuciya kika ce ina, sai dai idan kin daina numfashi a duniya. To bari ki ji, ya bar miki wasiya ya ce bayan ransa a ɗaura masa aure da Hurul Ain, kuma wallahi idan har ya mutu sai an ɗaura auren, ko da babu hakan a tsarin musulunci, ni sai na cika ƙudurin jinina." Wani kuka ta saki mai cin zuciya tana magana ciki ciki. Sarki sai faɗar baƙaƙen maganganu yake yi babu daɗin ji ga Hindatu. A ɓangaren Salima kuwa an kai ga layi, amma maganar ɗaya ce, ku jira lokaci. Hakika Hujera ta tsorata, wanda ta yanke shawarar zuwa Mali gurin arnan jeji Domin ya tabbatar da tana cikin kaɗuwa. Haka suka dawo jiki babu ƙwari. Ko da suka shigo gida, Muhassin ya fita, yana bakin makarantar Sashina a zaune a cikin mota, ya ƙurawa masu shige da fice idanuwa. Yana haka wayarsa ta hau ƙara. Juyawar da zai yi ya ɗauka, Ashna ta ɓullo. Sunan mamansa ya gani, ya ɗauka, ita kuma ta yi cikin makaranta. "Hello mama, zan kira ki daga baya. Ina wani aiki ne yanzu." Kawai ya katse kiran ya mai da hankali. Ita kuma ta fashe da kuka mai sauti. Haka har sawun ɗalibai ya ɗauke, bai ga Fatini ɗinsa ba. Amma ya taƙarƙare sai ya ga fitowarsu. Misalin ƙarfe 4 daidai ɗalibai suka fara tururuwar fitowa. Ashna hannunta na riƙe da na Inayat, suka tsaya inda suka saba. Da sauri ya fito ya ƙaraso ya ce, "Assalamu alaikum." Kawar da kai Ashna ta yi, Inayat ta ce, "Wa alaikas salam." Ƙeya ya sosa, muryarsa na wani sarƙewa ya ce, "Fatini, don Allah ki buɗe baki ki yi min magana." Ɗan matsawa Ashna ta yi gaba kaɗan don ta ɗauka da Inayat yake son magana. Hijabinta ya riƙo, cikin zafin nama ta juyo ta wanke shi da lafiyayyen mari. Cikin murya mai kwantar da zuciya ta ce, "Baka da hankali ne? Ko an gaya maka kowace mace ballagaza ce?" Inayat saboda tsoro kuka ta saka, amma yana ɗagowa ya yi murmushi, cikin rawar murya ya ce, "Ba ni da hankali, amma ki yi haƙuri, ba zan ƙara ba." Za ta yi gaba ya shige gabanta ya ce, "Don girman Allah da soyayyar da kike wa iyayenki, ki bani dama ko sau ɗaya na yi magana da ke." Tsayawa ta yi a kan ƙafafuwanta, amma ya lalubi kalmar da zai faɗa mata ya rasa, saboda kwarjininta ya cika masa ido. Ganin zai ɓata mata lokaci, ta ɗaga ƙafa da zummar tafiya, ya haɗa hannuwansa, muryarsa na rawa ya ce, "Don Allah ki yafe min, na tsaye da ke akan hanya. Na tabbatar hakan ba daidai ba ne Fatini, amma ba zan ƙara ba." Ya faɗa yana sakin murmushi, lokaci ɗaya kuma hawaye suna zubo masa. Ido ta zuba masa tana masa wani irin kallo da ya kasa fassaruwa. Shin so ne ko kuma tausayi? Kamar wani soko ya kwantar da kai ya ce, "Ina son ki sosai." Ta yi gaba ya dinga ja da baya-baya cikin yanayin farin ciki. A gefen Sobaid kuwa an dai sa masa abin jawo numfashi, kuma likitoci sun hana kowa shiga. Sai dai sun ce Yarima yana buƙatar addu'a, domin duk da abin jawo numfashin da ke maƙale a hancinsa da bakinsa, sai lokaci zuwa lokaci yake sauke numfashi. Hurulayin ta yi kuka sosai har ta kai ga buƙatar ganin doctor ita ma. Abin gwanin ban tausayi. Duk dai wanda ka kalla a masarautar sai ka ji wani iri. Misalin ƙarfe 9 Yarima ya farfaɗo, cikin muryarsa mai sanyi ya ce, "I love you Jina," sannan ya sake sumewa. Muhassin da ya je gida farin ciki ba magana, yana kuka yana murmushi yake gaya wa Hujera sun haɗu da Fati. Besti sai dariya take masa tana cewa tana taya shi murna. Tagumi ya zabga yana ba su labarin irin kyan Fatini. Ita kuma Ashna tun a hanya take tunanin yanayinsa, muryarsa na dawo mata. Gaskiya yana da kyau, in ji zuciyar Ashna. Murmushi ta saki bata san dalili ba. Haka ta kasance cikin tunani. Jadwal ya kula da ita amma ya share, domin idan ta yi wari shine uba. Haka rayuwar ta soma gudana tun daga lokacin, kullum sai ya je makarantar su Ashna, amma kamar yadda ya alƙawari baya mata magana sai dai ya yi wa Inayat. Sannu sannu har suka fara sabawa, tana ɗan masa magana cike da jan aji, sai dai bai damu ba tunda suna gaisawa. A ɓangaren Ubaid kuwa ya ji sauƙi za a ce, amma ya rame, gida ya hargitse babu kwanciyar hankali. Ita ma Hurulayin ta rame sosai ta yi baƙi. Gaskiya wani lokacin so baya halacci. Yau Asabar Muhassin na kwance a saman kujera, Hujjar ta ce ya yi wa Fatini maganar gidansu. Ita so take ya yi aure. Murmushi yayi ya ce, "Mama, mu bi ta a hankali, komai nata daban ne, ba ta son hayaniya wallahi." Baki ta buɗe ta ce, "Tun yanzu zaka koma mijinta ce?" Ashe ko da sauran kallo. Wata shu'umar dariya yayi ya ce, "Ai in dai Fatini ce, na wuce mijinta ce, bawanta ne ni. Ba fa ƙaramin so nake mata ba, ita ce dai ba ta so na." Ya ƙarashe maganar cikin yanayin damuwa. Jinjina maganar ta yi da cewa zan so ganin wace ce. Amma a ranta za ta ganta ne domin ita ma a yi mata baƙin asiri ta so Muhassin so mai wuyar fassara da misali. Amsar ta ya bata da cewa za ki san wace ce ne idan lokaci ya yi. Suka ci gaba da zancen su. Bayan watanni 2 abubuwa da dama sun faru. Ubaid mahaifiyarsa ta daina kula shi, wanda har alƙawari ta yi cewa bata yafe masa ba ko bayan ranta idan ya auri baran jini, amma ya ɗauka kuma ya ci alwashi ko zai tozarta a duniya sai ya cika umarnin zuciyarsa na auren Jina. Sannan Hurul Aini ta janye ƙudurinta na auren Ubaid, amma da sharaɗin ba za ta yi aure ba har abadan duniya. Kuma za ta taya Yarima Ubaid addu'ar neman nasara akan zaɓin ransa.
Tana matuƙar tausaya masa domin ta san zafin so yana da bala'in gaske. Hallau kowaye kai zaka ji ana faɗar bala'in so, sai dai ba za ka fahimta ba, wanda ƙaddarar so ta afkawa shi kaɗai ke iya fahimta. Soyayyar Mahasin da Ashina ta yi ƙarfi sosai, wanda kowannensu ke jigata idan bai ga ɗan uwansa ba. Yau Laraba rana ce da su Ashina ke jimamin rabuwa, domin Alhamis ne da Juma'a su ne ke musu shamakin musayar kalamai masu zaƙi da kwantar da zuciya. Zaune suke a cikin mota, baka jin ƙarar komai sai AC. Idanuwan kowanne sun ciko da ƙwalla, ba mai cewa ufan. Can ya ɗan murmusa, hawaye suka zubo masa, ya riƙo hannunta, hawayensa suka ɗiga a saman fatarta. Saurin ɗagowa ta yi ta dube shi, cikin kasala ya ce, "Hawaye na da zafi ko, Fatini?" Ya faɗa a cikin dasasshiyar murya. "Me yasa suke da zafi?" Ta tambaye shi murya na rawa. Sakinta yayi, ya lamshe ido, ya jinginar da kansa baya ya ce, "Tun lokacin da na fara ganin ki cikin bacci na, Fatini, nake zubar da hawaye masu ɗumi, musamman idan zuciyata ta gaya min wata rana mutuwa za ta datse soyayyar da ke tsakanina da ke. Fatini, ba so nake miki ba, ƙaunar ki nake yi. Kullum tsoro nake yi kar wani abu ya yi mana shamaki." Duk da cewa soyayyar da babu tashin hankali ba kasafai take daɗi ba, kuma ba ta da tarihi. Shiru ne ya ratsa su. Ya katse ta da cewa, "Fatini." Ta ce, "Na'am," tana kallon sa. Ya ce, "Duk rantsi kar ki bar ni. Ki yi min alƙawari, wallahi wani irin so nake miki wanda ban mallaka wa uwa da uba shi ba. Fatini, kin yi kane kane a cikin zuciyata." Ya ƙarshen maganar idonsa cikin nata. Da libanta ta ce, "Kai ne uban ‘ya'yana, yau zan gaya wa yayana komai, idan ya amince ka zo sai ka zo gidanmu, sannan ka san na gaya maka komai da irin rayuwar bautar da muke yi." Ƙara ya sake mai sauti, baka jin komai daga bakinsa sai "I love you ya Allah, I love you ya Allah, Allah na gode maka." Ya ƙarashe maganar cikin murya mai ƙarfi da yalwatattun idanuwanta take masa wani irin kallo mai fassara duk rantsi da juyewar al'amari muna tare. Bayan sun nutsi ya ce, "Fatini, na yi rantsuwa zan jiyar da ke daɗi, zan mantar da ke rayuwarki ta baya, za ki yi alfahari da ni, ki ci gaba da yi min addu'a kin ji?" Tabɗijan, ƙaƙa ƙara ƙaƙa. Mai sauraro, ka ji fa wani sabon al'amari. Yau ga Mahasin da Ashina ana ƙulla soyayya, har ana batun za a faɗa wa magabata. To, a nan za mu dakata dai da karanto muku wannan murɗaɗɗen labari mai wayar ganewa mai suna Rayuwar Banuja, wanda Hasminat Ziyan ta wallafa. Ku biyo mu a shirin na gaba domin jin yadda za ta kasance.